Maluma sun ce annabawa Allah yana ba su annabta ne idan suka kai shekara 40. To ga ƙur'ani kuma yana gaya mana cewa akwai waɗanda Allah ya ba su ba su kai shekara 40 ba. To duk da wannan abin da malamai suka faɗa ba mustahili ba ne a gurin Ubangiji. In ya ga dama, abin da ya ga dama sai ya yi. Malamai sukan hararo ne abubuwa waɗanda suke dacewa da daidai, amma akan abin da ya shafi Ubangiji, to Ubangiji in ya ga dama yakan yi abin da ya saba da abin da aka sani adatan. In ya ga dama ya bi shi a ada, in ya ga dama ya ƙi yinsa a ada. A al'ada idan za a yi haihuwa, ai sai an yi aure tsakanin mata da miji ake haihuwa. To ya haihuwa ya haifar da mutum ba tare da uwa uba ba, ya haifar da mutum ba tare da uwa ba, ya haifar da mutum ba uwa ba uba. Don a gaya ma abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya fahimta da wanda ma ba za ta iya ba. Yanzu duk lissafin da za ka yi akan cewa yaya za a haifi ɗa ba uba, wato an gajiyar da kai ana. Yaya za a yi a haifi ɗa ba uba, nan ma an gajiyar da kai dan an yi. Yaya za a yi a haifi ɗa ba uwa ba uba, da an gajiyar da kai. Saboda haka akan abin da ya shafi Ubangiji kawai sallamawa ake.